أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu a wannan majalisi namu mai albarka na karanta littafin Tahdhibu Sharhu Tashil al-Aqidati al-Islamiyya na al'allama Abdallah bin Abdul Aziz al-Jibrin rahimahullahu ta'ala. A wannan rana ta Juma'a, yau muna 16 ga watan Jumadal Ula, 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da shidda, bakwai ko yawa, 7 ga watan 11, 2025 miladiya. Muna fata Allah mana muwafaka. Muna cikin albabun rabi, munqisatu tauhid, babi na huɗu wanda ke bayani ababen da suke tawaye tauhidi. To muna cikin almabahasu thalith, raf'ul quburi wa tajsisuha wa israjuha wa bina'ul ghurafi fawqaha wa bina'ul masajidi alaiha wa ibadatullahi anha wa ibadatullahi indaha. To muna cikin wannan baban ne, mun ga hadisan da suka hana waɗannan abubuwan, daga ma'ana rufin kabari tozo ya zama kamar wani gado, ko sanya wa kabari siminti ko lasho, ko sa mishi fitila, ko gina ɗaki a kan shi, ko gina masallaci a kan shi, ko a je wajen kabarin abautawa Allah a wurin. Duka wannan mun ga bayanai da kuma hadisai daban-daban sun gabata da kuma ijma'in kenan malamai daban-daban. To za mu ci gaba da kenan akan wannan maudu'in na hana waɗannan abubuwa. Shine malai ke faɗa kenan inda za mu tashi shine wa ajma'u kadhalika ala anna at-tawafa bil quburi taqarruban ila Allah ta'ala aw ila ghayrihi Muharram. Nan ne ko? Yawa, shahi na 187 a irin littafi nawa. Malai ce wa ajma'u, haka nan malamai sun yi ijma'i. Kamar da muke faɗa cewa ijma'i hujja ne, dalili. Kamar yadda zaka ce idan aka yi wani abu sai ka ce ka hujjanka, sai ka ce Allah ya ce, ko ka ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce. To daidai yake da in aka ce ka hujja ka ce malamai sun yi ijma'i akan kaza, shi ma dalili ne, hujja ne. To malai ce wa ajma'u, malamai sun yi ijma'i kazalika, haka nan ala anna tawafa, akan cewa yin dawafi. Dawafi shine a daga kewaye wani wuri, kamar yadda ake dawafin ɗakin Allah mai alfarma, ita ce Ka'aba. Da yadda mutum ya je aikin umara ko aikin hajji, ko kuma haka nan kawai ya je masallacin ya yi sallah, ibada ce. Kamar yadda mutum zai yi nafila ta sallah, kakan ɗau ƙarman niyya kai dawafi. Malamai sun yi ijma'i akan cewa anna tawafa bil quburi, lalle yin dawafi wa kabarburra, ka je wajen kabari ka riƙa dawafin shi kana kewaya shi, wanda an samu waɗansu daga cikin musulmai suka yi yin haka nan kin, a riƙa dawafin kabari taqarruban ila Allah ta'ala, mutum yayi haka dan neman kusanci zuwa ga Allah. Kamar yadda in ka je ka kewaye, kana kewaye ɗaki, me kake yi? Bauta kake ko kana neman yarda Allah, kana neman kusanci zuwa ga Allah. To a samu kabari daga cikin kaburburra sai ka je ka riƙa mishi dawafi kana kewaya shi dan neman kusanci zuwa ga Allah, au gairihi, ko wani wannan wani abin da ba kabarin ba, ka je ka wani abu daban kana kewaya shi, muharramun, wani abin haramun ne, baya halitta. Sai yayi lamba ɗaya. Qala al-Kinani ash-Shafi'i fi hidayati al-masalik az-ziyara, sai raqam salasa kenan, mujallad thalith, sai yayi safaha 1391. A can yake cewa wala yajuzu an yatufa bi qabrihi sallallahu alaihi wasallam, baya halitta bawa mutum musulmi yayi dawafi a kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga in bai halitta ba akan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ashraful qubur alal ardi, kabari mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi girma a saman bayan ƙasa shine kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan bai halitta ba a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, min babi aula baya halitta a kabarin kowane makhluki. An gane? Da haka wala yajuzu an ya tufa, kenan baya halitta ga mutum musulmi yayi dawafi bi qabrihi sallallahu alaihi wasallama, da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wala bi bina'i ghairi al-ka'bati sharifati bil ittifaq, ko mutum ya je ya kewaye kai kewaye wani gini wanda wannan ginin ba Ka'aba bace, bil ittifaqi, game da haduwan malamai ga baki ɗaya, baya halitta wannan. Wannan ba addini ba ne, ko ba a bautar da mu ba, ba a addinantar da mu ba akan wannan. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiya, Shaykhul Islam Ibn Taymiya yake faɗa kama fi Majmu'il Fatawa, mujalladi na 26, shahi na 146, kenan mujalladi na 26, shahi na 146, عند كلامه على زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم, yayin da yake bayani yanda za a ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To a cikin wannan siyaki ne sai yake cewa wattafaqu, malamai sun yi ittifaqi, duka sun haɗu, ala annahu la yastalimu al-hujra, akan cewa shi mutumin da ya je ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba zai je ya shafi wannan ɗakin ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ciki, wala yuqabbiluha, ba zai je ya sumbace shi ba, wala yatufu biha, ba zai je ya yi dawafi ba ga wannan, wala yusalli alaiha, ko ba zai kalli ba wannan ɗakin yayi sallah. Wa idza qala fi salamihi, Idan mutum dama ya ka shar'anta ma an kaje kai sallama ko? To idan mutum ya faɗa a cikin sallamar da zai yi, sai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai annabin Allah, ya ma'aikin Allah, ya nabiyallahi, ya annabin Allah, ya khiratallahi min khalqihi, mana ya fifice kuma mana ya zababban Allah daga cikin halittun shi, wa ya akramal khalqi ala rabbih, ya mafi karamcin halitta ga ubangijin shi, ya imamal muttaqina, ya shugaban masu jin tsoron Allah. Yace fa hadha kulluhu min sifatihi, duk waɗannan abubuwan da ya zana siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne 100 saman 100. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallama, ma ya ce fansan uwata da ubana ga shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ya ce wala yad'u hunaka, haka nan mutum a wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi addu'a ba mustaqbil al-hujra, yana kallon ɗakin. An gane ko? Ina zai kalla? Zai juya ne ya kalli alƙibla. Sai ce fa inna hadha kulluhu manhiyun anhu bi ittifaqi al-a'immati. Duka waɗannan abubuwan ma'ana an hana su, ababe ne hanannu, dukkan malamai sun yi ittifaqi akan cewa waɗannan baya halitta mutum ya je wajen kabari ya yi su. Na'am, sai mu koma sama ko? Yace wa zakara ba'du ulama'i shafi'iyyati, waɗansu daga cikin malaman mazhaba ta shafi'iyya, wa ba'du ulama'il hanafiyya, da waɗansu daga cikin malaman mazhaba ta hanafiyya sun ambata cewa anna hadhihi al-umur, lalle waɗannan abubuwan wanda za a je a ma kabari a mishi dawafi, ayi kaza ayi kaza, suka ce waɗannan abubuwan kulluha min kaba'iriz dhunub, yin su gabaki ɗayansu yana daga cikin manya-manyan zunubai, kabira ce. An fahimta? Me yasa suka zama kabira? Saboda hadisan da suka gabata, kamar yin karan tsaye ne game da hanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ka ayi haka kawai ka tashi ka yi, to wannan ya zama tuna daga cikin manya-manyan zunubai. Sai mu je ƙasa lamba ɗaya. Male ce qala al-Haytami ash-Shafi'i fi az-Zawajir an iktiraf al-kaba'ir, a cikin wannan littafin kenan mai wannan suna Az-Zawajir an iktiraf al-kaba'ir. To ya jero kabira kabira, manyan manyan zunubai, daga na ɗaya, na biyu, na uku, har ya kai al-kabiratu 93 zuwa ga 98, mujalladi na ɗaya, shahi na 148 zuwa 149. Wa cikin shi yake cewa al-kabiratu thalithatu والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة والثامنة والتسعون. Kenan kabira ta 92 da ta 93 da 94 da kabira ta 95, 96, 97, 98, shine sai zano. Yace ittikha kenan yana daga cikin, yana zana manya-manyan zunubai. To shine zano ta 93 har ya zuwa da 98, shine ga nan shine zai zano su. Kenan kabira ta farko shine ittikhadul quburi masajid, ya zana su daga cikin mi kaba'ir zunub, manya-manyan zunubai. Ka riƙi kabari masallaci yana daga cikin kaba'ir zunub. Wa iqadu suraji alaiha, da kunna fitulu, yana daga cikin kaba'ir zunub. Wattikhadhuha awthanan, da a riƙi wannan kabarin matsayin kaman gunki ana bauta mishi. Wa tawafu biha, wa tawafi biha, da kuma a riƙa tsawafin shi wannan kabarin yana daga cikin kaba'ir zunub. Wastislamuha, da kuma wato shafan shi yana daga cikin manya-manyan zunubai.
Was salati ilaiha, da kuma ka sa kabarin gaba ka riƙa yin sallah zuwa gare shi. Ma'ana Allah ne zaka ma bautan duka. Ina ta fahimta. Amma da zaka ma na cikin kabarin ne, to kuma zama shirka babba. An gane? Mala ce zakara al-ahadith allati fiha an-nahy. Mala ya ambaci waɗannan ne sai ya ambaci hadisai allati fiha an-nahy an hadhihi al-umur. Ya ambaci hadisan da suke hani game da waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Ya hadisan sun gabata ko? Kuma wa la'ani fa'ilihi, da kuma la'antar wanda ya aikata waɗannan abubuwan. Ya hadisai sun gabata. Thumma qala, sana mala ya ce tambihun, faɗakarwa. Addu hazihi sitta min al-kaba'ir waqa fi kalami ba'd shafi'iyya. Ilga waɗannan abubuwan guda shidda cewa suna daga cikin manya-manyan zunubai, haka nan waɗansu daga cikin malaman shafi'iyya su ma sun yi irin wannan zance. Wa ka'annahu akhadha dhalika mimma dhakartuhu min hadhihi al-ahadith. Kenan malam wato ya riki wannan hukuncin cewa wato waɗannan abubuwan suna daga cikin manya-manyan zunubai sakamakon irin hadisan da suka gabata wanda malam ya ambata wanda suke hani game da waɗannan abubuwan. Wa wajhu akhadhi ittikhadhi al-quburi masajid minha wadihun. Ma'ana fuskan yanda za a fahimci cewa mutum duk wanda ya riki kabari masallaci, ma'ana abin a hili yake na cewa daga cikin kaba'ir zunub. Me yasa? Li'annahu, domin shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama la'ana man fa'ala dhalika, ya la'anci duk mutumin da ya aikata wannan bi quburi anbiya'ihi, ma'ana da kabarin annabawan shi. Manzo ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. An wani Aisha take cewa yuhadhiru ma sana'u. Manzo yake cewa Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasarawa sun riƙe kabarbarran annabawansu masallatayya. To duk wani zunubin da aka ce ko Allah ya tsine ma mutum ko manzo ya tsine ma mutum ko amma alƙawalin an nisantar da shi daga rahamar Allah ko alƙawalin wutar jahannama, to wanda duka suna daga cikin me? Kaba'ir zunub. To kenan shi a ce arziki kabari masallaci, shi wannan a hili yake cewa daga cikin kaba'ir zunub. Me yasa? Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa mutumin da ya riƙe kabarin annabawa masallaci. Wa ja'ali man fa'ala dhalika bi quburi sulahaihi, kuma yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya duk mutumin da ya riki kabarbarran managarta daga cikin su, manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi sharru khalqillahi inda Allah, sharrul khalqi inda Allah yawm al-qiyamah. Hadisi ya gabata cewa duk mutumin da zai riki kabarin managartan bayi masallaci, wannan shine mafi sharrin halittan Allah a ranar tashin alkiyama. To ga wannan shi ma ya nuna cewa menene? Kabira ce. An gane ko? Kenan fa fihi tahdhirun lana. Kaga a cikin wannan akwai jan hankali akan mu kada mu aikata waɗannan abubuwan. Wa min thamma qala ashabuna, malai ce to daga wannan ne kenan malamai suka faɗa cewa suka faɗi mi tahrimu salati ila quburil anbiya'i, haramcin mutum yayi sallah yana kallon kabarin annabawa wal auliya da kabarin waliyai, tabarrukan wa i'zaman, dan neman albarka dan girmama su. Wa kaunu hadha al-fi'l kabiratun, kasancewa wannan aikin shi daga cikin manyan manyan zunubai, zahirun shi ma hili yake. Min al-ahadith al-madhkura, daga hadisan da suka gabata, lima alimta, saboda abin da ka sani, ma'ana abin da ya gabata. Ai mun yi wannan hadisan gabaki ɗaya. Malai ce intaha kalamuhu rahimahullah, magana shi daga nan ta kare, Allah ya ji kanshi da rahama, bi hurufihi mukhtasaran, ma'ana yanda da harfan shi ne a taƙaice shine malai alan ya naqaitu. Wa qad naqala al-Alusi al-Hanafi kalam al-Haytami hadha muqirran lahu mustahsinan lahu. Wa Imam al-Alusi ya nakalto wannan maganar na Haitami, yana mai tabbatar da wannan maganar, Kuma yana mai nuna cewa magana ce kyakkyawa a cikin tafsirin shi Ruhul Ma'ani. Ya nuna cewa kenan waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai. Ina ta fahimta. Na kenan malamai suna ilga cewa waɗannan ayyukan kaba'ir zunubi. Sai mu dawo sama ko? Wa haka ba'dul ulama'i min al-hanafiyyati wa ghayruhum, wato waɗansu daga cikin malamai na mazhabar Hanafiya da waɗansunsu sun hakaito al-ijma'a, sun hakaito ijma'i ala annahu la yustahabbu safaru min ajli ziyaratil qabr, cewa ba mustahabbi ba ne cewa mutum yayi bulaguro zan ziyaran wani kabari. Ana fahimta? Kawai da garinku kawai ka tashi ka tai ziyaran wani kabari, wannan malamai ba su so shi ba, ba mustahabbi ba ne. Ya yi lamba biyu a ƙasa. Sai ya ce qala al-Barkawi al-Hanafi al-mutawaffa sanat 981 fi ziyarati al-qubur safaha 22 inda kalamihi ala mafasid al-ghuluwi fil qubur. Ma a cikin littafin yayin da yake bayani akan wato zurfafawa a cikin lamarin kabarra, irin ɓannar da yake haifarwa a cikin al'umma. Sai ya ce wa minha, daga cikin wannan, as-safaru ilaiha, mutum ya niki gari kawai dan ya je ya ziyarci kabarin wani wali ko wani shehi, ma'a ta'ab, ga tare da wahala, ma'a ta'ab al'alim, tare da wahala wanda yake mai raɗaɗi, kuma wal ismul azim, da kuma zunubi mai girma a lokaci guda. Na shi bulaguro qita'atu min al'azab ko zaka bulaguron zaka wahala mai yawa, bancin ka samu lada kuma sai ka samu zunubi mai girma. Saboda mi? Saboda Annabi sallallahu alaihi shi ya hana, ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Manzo ce ba a bulaguro ta musamman dan ziyarar wani wuri dan ibada kawai sai masallaci a guda uku. Shine Masjidul Haram, Makka. Daga nan kawai dan ka tayi harami kawai sai ka bulaguro ka biya kuɗin jirgi ka tafi. Ko masjidi in ji manzo, ko masallacin Madina, shi ma kawai takana sai ka biya kuɗi dan ka tafi. Wa Masjidul Aqsa, da ko masallacin Qudus wanda yake Palestine. Amma banda su babu wani wuri na musamman a duniya wanda kawai zaka tafi can don bautar Allah a wurin. Ina ta fahimta. To don haka kenan malai ce in mutum ma ya niki gari ya tafi dan kabarin wani, to ga at-ta'abul alim, wahala mai raɗaɗi, wal ismul azim, da kuma zunubi mai girma. Sai ce fa inna jumhural ulama'i qalu, domin ma'ana jumhurin malamai sun ce as-safaru ila ziyarati quburil anbiya'i was salihin bid'atun. Mutum yayi bulaguro dan ya je ya ziyarci kaburburan annabawa ko kaburburan managartan bayi bid'atun, wannan abun fararre ne a addini, ba san shi ba. Lam yaf'alha ahadun min as-sahabati wat tabi'in, ɗaya daga cikin sahabbai ko tabi'ai babu wanda ya wannan. Wala amara biha rasulu rabbil alamina, ko kuma ma'aikin ubangijin talikai bai yi umarni da wannan ba. Walastahabbaha ahadun min a'immatil muslimina, kuma babu wani ɗaya daga cikin jagororin musulmi wanda ya mustahabbantar da wannan ya ce an so a yi wannan. Faman i'taqada zalika, duk mutumin da ya kudurta cewa mutum ya yi bulaguro don zuwa kabarin wani annabi ko wani waliyi ko wani salihin bawa, ya kudurta cewa wannan abun qurbatun wa ta'atun, yin hakan ma'ana neman kusanci zuwa ga Allah ne, yin hakan biya ne ga Allah, faqad khalafa sunnata wal ijma'a. Hakika wannan mutumin ya saba wa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, ya saba ma abin da magabata na kirki sahabbai da tabi'ai da ra'imma suka yi ijma'i akan shi. Ai al ijma'u ala adam al istihbab, ma'ana sun yi ijma'i akan rashin mustahabbancin shi.
Walau safara ilaiha bidhalika li'tiqad, ko da mutum ma'ana yayi bulaguro zuwa ga waɗannan wurare da wannan kudurtawan, ai i'tiqadu anna safara mustahab, ma'ana yayi bulaguro akan cewa yin hakan ana son shi a addini, yuhramu bi ijma'il muslimina, wannan an hana shi da ijma'in musulmi gaba ɗaya. Fasara tahrimu min jihati ittikhadhihi qurba, kaga sai ya kasance wato haramcin idan ka riki wannan kin ibada ne. Kuna fahimta? Shine zama bid'a ko zama su ba mustahabbi ba ne. Amma idan kai siru fil ardi, kana cikin yawo kawai dan ka je ka gani, to wannan baya zama tunda ba ibada bace. Kuma Allah ya umarni a je a ga abubuwan da na magabata suka wuce dan ɗaukan wani izina, ba dan ibada ba. Malai ce wa ma'lumun anna ahadan la yusafiru ilaiha illa lidhalika. Abu ne sananne cewa babu wani mutumin da zai yi bulaguro zuwa ga waɗannan kaburburan sai dai mi, sai dan cewa wannan abun neman kusanci zuwa ga Allah ne. Shi yasa kenan malamai suka yi ijma'i cewa in dai kayi shi ne kasance wani abu ne wanda addini ana san shi, to kayi bid'a, kayi haramu. An gane ko? Kenan haramci yana zawa ne in ka riƙe shi ibada ce, amma in kayi shi kawai haka don yawo ka je ka ga wani wuri haka kawai, to wannan baya cikin a wannan haramci. Na'am, mun ƙare sai mu koma sama. Malai ce fa yajibu alal muslim, dan haka ya wajabta akan musulmi allazi yuridu li nafsihi salamata, wanda yake so wa kanshi kuɓuta. Ba san garaje lamarin addini, abu ne wanda kartushi ɗaya ne in ka halba shi in ya tafi to babu dama, babu na biyu. Inda duk abin da ka kanye ka kama ka mutu kana yin shi, to zance ya ƙare. Daga can baka ganowa ba daidai ba ne, yanzu kuma ka ce ka dawo ka gyara, zance ya ƙare. To irin wannan al'amarin wanda dama ɗaya gare ka, to ba so ka riƙa garaje a cikin shi. Ka ki musu, ka nutsu, sai ka san me za ka yi. Ina ta fahimta. Duk abin da dalili ya tabbatar da shi da hujja, haka ka fahimce tsakanin shi tsakaninka da Ubangijinka, to ka aikata shi. Amma da abin da kake wasuwasi haka ne, ruɗani, abubuwa haka kawai a jahilce da ra'ayi, a riƙa hukunta addini, a riƙa cewa kawai ai kaza ya kamata, kaza bai kamata ba, to mutum sai ya sa kanshi cikin wani yanayi daban. Da haka malaka ta fa yajibu alal muslim, ya wajaba ga dukkan wani mutum musulmi, alladhi yuridu li nafsihi salamata, wanda yake so ma kanshi kuɓuta, al-bu'du an hadhihi al-bid'i al-muharrama, yayi nisa game da waɗannan bid'o'in haramtattu, allati naha anha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wanda ma'aikin Allah annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani game da waɗannan abubuwa. Wa ghalaza ala man fa'ala, manzo sallama kuma ya tsananta, ya kaurara hanin da tsanantawa akan wanda ya aikata waɗannan abubuwa. Kaga ce kawai kakku yi ma, ai ya wadatar. Amma alhali kuma sai ya ce kakku, sai ya ce kuma duk wanda yana da tsinuwan Allah misali. Kaga abin, kaga tsananin, ma'ana hanin ya tsananta. To amma duk da haka kuma yanzu mutum musulmi haka kawai sai ka kawo da kai game da waɗannan hadisan gabaki ɗaya, ka kawo da kai game da yadda sahabbai suka yi addini da tabi'ai suka tsira, ka zo ka kama hayaniya da faɗe-faɗe na mahulki kawai da wani abubuwa daban. Malaki ta kenan mutum ya nisanta game da waɗannan abubuwan na bidiyoyi haramtattu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta kuma ya tsananta game akan duk wanda ya aikata wannan abun. Kama bta'ada anha jami'u salafi hadhihi al-umma, kamar yadda gaba ɗayan maragaya ko magabata wannan al'ummar suka yi nisa ga irin waɗannan abubuwa. Haka sahabbai, tabi'ai, tabi'u, tabi'ai, duk wani mutumin kirki da ka sani mai bin dalili, wallahi a rayuwar shi yayi nisa da waɗannan abubuwa, ba sa yin su.
Zamani ne ya nisa, mutane jahilci yawa, aka kirkiri bidiyoyi daban-daban kala-kala, kuma aka ce su ne addini. In ka yi su ka yi addini, in ba ka yi su ba ba ka yi addini. Ko kuma in kai inkarin suka ce a'a, a dawo akan asali, sai a ce ko kai ka kawo sabon addini, wal iyazu billahi. Malik ya cewa ittiba'an minhum lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kenan wato kai nisa da waɗannan abubuwan kamar yadda dukkan magabata suka yi nisa da waɗannan abubuwan. Saboda me suka yi nisa da su? Ittiba'an minhum, biyayya daga gare su ne, lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya hana shi kai. Wajtinaban lima naha anhu, da kuma nisanta game da shi abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana. Mali cewa alaihi, to akan haka wannan bayanan da kuka ji tun daga farko, tiriyan tiriyan da dalilai da ijma'in malamai da bayanai daki daki. Malai ce to wa alaihi, to akan haka, faman asarra ala fi'li shay'in min hadhihi al-umuri al-muharrama. Bayan wannan bayanan, bayan wannan duka bayanan da malamai suka yi, ka ji hadisan nan, ka ji maganganun malamai, to faman asarra, duk mutumin da ya doge, ala fi'li shay'in, akan aikata wani abu, min hadhihi al-umuri al-muharrama, daga cikin waɗannan abubuwan da aka haramta, yin gini a kabari, sallah zuwa gare shi, zama a kan shi, wato a yi mishi dawafi da waye, duk da wanda muka ji. Duk mutumin da bayan wannan bayanin yanzu ya dawo ya doge yana aikata wannan abubuwan, au da a ila fi'liha, ko kuma mutum ya dawo shi ma yake cewa a zo a yi, ku gina kabarbaran ƴan uwanku, ko shi ya zo ya gina na ɗan uwan shi, faqad arrada nafsahu li uqubati llahi fi dunya wal akhirah. To haƙiƙa wannan mutumin ya bijirar da kanshi zuwa ga uquba da kamu na Allah a duniya da lahira. Domin saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama mummunan al'amari ne. Gaba ƙarara ya hana, kawai ka gama kai da ƙasa ka ce sai ka yi, to za ka fara girban sakamakon wannan wato ta'addanci da kai na saba ma magana sallallahu alaihi wasallama tun a nan duniya kan lahira. Domin Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ke cewa mutane wasu shiga taitayen su, ku kiyaye ga wanda suke saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko wata musiba ta same su, ko wani azaba mai raɗaɗi ya same su tun daga nan duniya kafin lahira. Da haka nan duk mutumin da bayan ya ji waɗannan hadisan ya koma ya doge kai waɗannan abubuwan ko yake kira zuwa gare su, to yana janyo wa kan shi mummunan al'amari ne na uƙubar Allah duniya da lahira. Wal bu'du an hadhihi al-umuri allati haddara minha nabiyuna alaihi salatu wassalam. Kuma mutum yayi nisa game da waɗannan al'amuran wanda annabinmu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya tsoratar a kansu, wanda muka ta ji can baya. To mutum sai ya karɓa, ya yarda, ya bi, ya ce na ji na gani. To duk mutumin da ya haka, yin hakan alamatun ala mahabbatihi sallallahu alaihi wasallama, wannan alama cewa shi wannan mutumin masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ba wanda zai bi umarnin shi sai masoyin shi. Kuma duk mutumin da zai ce yayi aqiya, to yana nuna wato soyayyar shi ta karamci a zuciyar shi, kuma imanin shi ma ragigge ne, tawayayye ne. Kuma mutum ma ya ganganci yana iya kafirta ma gaba ɗaya, wal iyazu billah. Dan haka kenan wal bu'du an hadhihi al umur, nisanta game da waɗannan al'amura, allati hazzara minha nabiyuna, wanda annabin mu tsira da mutane tabbata a gare shi ya hani akan su, alamatun ala mahabbati sallallahu alaihi wasallama, alama ce na cewa wannan mutum yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa fi'luha, amma aikata su bayan ya hana, muhaddatun lahu alaihi salatu wassalam, kiyayya ce a gare ka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma saba mishi. Wa mukhalafatun li sunnatihi wa raddin laha, sabawa sunnar shi ce kuma mayar da sunnar shi ce. Kowanne kuma ba ƙaramin zunubi ba ne.
Mala ya lamba ɗaya ko? Malaki cewa fa huwa sallallahu alaihi wasallama, shi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, li shiddati hirsihi ala istiqamati ummatihi ala alhaq, saboda tsananin kwaɗayin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan al'ummar shi ta tsaya akan gaskiya, hassahum, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da al'ummar shi inda wafatihi, wajen rasuwar shi, alal hirsi ala ba'd al-umuri al-muhimma, akan cewa lalle wasu kwaɗaitu akan waɗansu shashin al'amura masu muhimmanci fil Islami, a cikin musulunci, ka amudi sala, kamar gimshik, ka amudil Islami, kamar gimshikin musulunci, a salatu, ita ce sallah. Nabi sallallahu alaihi wasallama wasiyar shi da ya ƙarshe yake as-sala, as-sala, as-sala. Saboda kwaɗayin shi mu tabbata akan daidai da mu tsayu akan gaskiya, kafin ya bar duniya sai da mana wasiya da kula da sallah. An gane ko? Wa hazzarahum min fi'li ba'd al-umuri, kuma ya ja hankalin al'umma shi, ya ja hankalinsu akan aikata waɗansu al'amura allati tuqi'uhum fi shirki, wannan wanda za ta afkar da su a cikin shirka, wa huwa ittikhadul quburi masajid, shine riƙan kaburburra masallaci. Ai mun ga hadisan can baya, ma'ana yana cikin wani sahabin sai ce ma'ana kafin ya bar duniya da kwana 5. Wani sahabin ya ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin lokacin da yanayi na rashin lahiya ya tsananta, da ɗan tsimma sai ya ɗora kan shi, da a jiƙa mishi ya ɗora, yana jin in ya ji lumfashin shi ya yi nauyi sai ya kwaranye. A ciki ne ya ta babu waɗannan hadisan, ya ta bayanin ka a riƙi kaburburra masallaci. Shi ma yake cewa tsananin san Annabi sallallahu alaihi wasallam mu tabbata akan gaskiya da kuma ya datse mana hanyar da za ta kai mu zuwa ga shirka, hatta yayin da abin da ya sa bar duniya ɗan kaɗan ne, sai da ya ƙara mana wasiya, ya ƙara tabbatar da mu akan waɗannan abubuwan. قال البركوي الحنفي في زيارة القبور صفحة 19 zuwa ga 20, sai yake cewa wa man jama'a baina sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil quburi wa ma amara bihi wa naha anhu. Duk mutumin da ya haɗa sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin lamarin kabari, da abin da ya yi umarni da abin da ya hana, duk ka hararo su, ka karance su, ka san su. Ina ta fahimta. Wa ma ka aje sa share, wa ma kana alaihi sahabatu, kuma ka je ka karanci yadda sahabbai suka rayu, wattabi'una da tabi'ai, wattabi'una lahum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan sahabbai da kyautatawa. Ka je su ma ka karanci yaya suka rayu, yaya lamarin sai yake game da lamarin kaburbura. Ana fahimta? Wa baina ma alaihi aksarun nasi yawma, ka kwatanta abin da Manzo sallallahu alaihi wasallama yayi umarni yayi hani game da abin da shafi kabari, da yanda sahabbai suka rayu akan lamarin kabari, ka ajiye su a share, kuma sai ka ɗauko wa baina ma alaihi aksarun nasi yawma, sai ka ɗauko kuma yanda mafi yawan mutane suke kan shi akan lamarin kabari, sai ka zo ka kwatanta wannan kin da wannan, ka gani. Mali yake cewa duk wanda ya haka, ra'a ahadahuma mudadan lil akhar, to zaka ga ɗaya yana kishiyantar ɗaya. Abinda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan lamarin kabari da hali, da abin da yadda sahabbai suka rayu akan shi, in ka kwatanta da abin da yau mu muke ciki, to zaka ga wannan yana kishiyantar wannan, wannan yana kishiyantar wannan. Munaqidan lahu, zaka ga wannan yana warware wannan, wannan yana warware wannan. Haisu la yajtami'ani abadan, ta yadda ba yadda za a yi ka iya hada yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya dora mu kai, da kuma a yanda musulmai suke a yanzu akan lamarin kabarbara, abin yayi hannun riga, har abada ba su iya haɗuwa. Sai ka rasa musulmai wannan zamanin su ko wani annabin suke bi, da waye suke koyi cikin lamarin al'amuransu. Ɗan ga waɗannan hadisi ai duk zahiri ne, amma mu ya muke yi? In ka je makwantan mu gine-gine ne, bidiyoyi kala-kala.
Ga sunan. Malaki cewa fa innahu alaihi salatu wassalam, lalle shi tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi, naha anis salati ila al-quburi. Manzo sallama ya hana ayi sallah ana kallon kabari. Wa hum yukhalifunahu, su kuma musulman yanzu suna saba mishi shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa yusalluna indaha, suna yin sallah a wajen kabarin. Wa naha an ittikhadil masajidi alaiha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ai gina masallatayya a saman kabari, ko kuma ka kawo kabarin ka sa cikin masallaci. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya hana. Wa hum yukhalifunahu, sai ka samu kuma a yanzu su musulman suna sabawa annabi. Wa yabnuna alaiha masajida wa yusammunaha mashahid, za su riƙa gina kaburbura, za su riƙa gina masallatai akan kabari, har ma suna kiran wujin mashahad. Me ma'ana mashahad? Inda za a riƙa zuwa taruwa ana bautar Allah. A yanzu ne ma abin Allah ta'ala ya takaita shi da a wasu na, amma da tattaruwa ake ana zuwa a wasu wurare a riƙa cewa hawan waliyai waye, a je makwantai a wuni ana ta abubuwa kala kala. Wa naha an iqadi suraji alaiha, Annabi sallama ya hana a kunna fitulu a masallatai, a makwantai, a kaburbura. Wa hum yukhalifunahu, su musulman na yanzu na ƙarshen zamani suke saba mishi. Wa yuqiduna alaiha alqanadila wa shumu, zaka same su suna kunna fitulu, suna kunna kendir a masallatai, kamar da a wannan kai a kaburburan su, kamar da kiristoci suke. Malai ce bal yuqifuna lidhalika awqafan, bari ma har waƙafi suke yi akan a kunna ma masallaci, sai mutum ya bar kuɗi mai ya ce wannan kuɗin biyan ko wutan ne, ko na sayan kananzir ne, ko na sayan kendir ne, har waƙafi ake. Suna ganin bautar Allah suke. Wa amara bi taswiyatiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni idan aka ga kabari kamar gado, kamar wannan tablet ya zama dumeme, manzo sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a daidaita shi, a maida shi kamar kabarin kowa dani guda. Wa hum yukhalifunahu, su kin musulman kuma suke saba mishi akan haka. Wa yarfa'unaha min al-ardi kal baiti, sai kaga sun daga kabarin daga ƙasa yanda ka san wani ɗaki. Wa naha an tajsisiha wal bina'i alaiha, ya ana sanya mishi siminti da lasho da kuma ayi gini a saman kabarin. Wa hum yukhalifunahu, kuma su musulman suke saba mishi. Wa yujassisunaha, su sanya mishi siminti da lasho, kuma wa yaquduna alaiha alkibab, wa yaquduna alaiha alkibab, kuma su riƙa kulla mishi runhuna ko kuma mu ce qubba qubba, rali kuma ya hana. Wa naha an ittikhadha idan, Annabi sallallahu alaihi ya hana a riki makwantayya ko kabari idi. Mai wana idi a wani zamani, a yanke wani zamani kawai na zuwa mishi ziyara ne, ko kowane wata ko kowane shekara ko a Rabiul Awwal ko a kaza, ya hana wannan. Wa hum yukhalifunahu, su musulman ne su suke saba mishi. Wa yattakhidunaha idan, sirki wannan kabarin matsayin idi. Wa yajtami'una laha kajtima'ihim lil idi wa akthar, zaga suna taruwa wajen zuwa ziyartar wannan kaburbura, su taru jingim kamar yadda suke taruwa wajen sallan idi. Yace bar ma wani lokaci ya haima na sallan idi, yau da garuruwa daban-daban suke zawa. Malaka ta wal hasilu, ma'ana lamarin dai a taƙaice idan ka haɗa abubuwan da ƙarshe, in ka haɗa abubuwan gabaki ɗaya, annahum munaqiduna, lalle su masu warwarewa ne lima amara bihi rasulu sallallahu alaihi wasallama, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi, wa naha anhu, ya hani akan shi. Wa muhaduna lima jaa bihi, suna mana kishiyanta, suna cin karo, suna sabawa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na shari'a da kuma wato tabbatar da mutane akan tauhidi. To ga inda Al'amari yake. Wannan shine abin da littafi ya tabbatar, malamai suka tabbatar, hadisai suka tabbatar. Amma mu kuma a aikace daban muke. Allah ya ji kanmu, Allah ya ƙara fahimtar da mu musuluncin nan, ya yaye mana jahilci, ya fitar da mu daga cikin duhun jahilci na wanda al'umma take ciki. Na'am, sai sama ko? Yace kama anna fi fi'li hadhihi al-umuri al-muharrama, wato kamar yadda aikata waɗannan abubuwan wanda aka haramta, wanda aka haramta su fi sunnati, a sunna. Duk wani abu da muka ji ai hadisi ne suka haramta su. To kamar aikata waɗannan abubuwan da aka haramta su a sunna, a hadisai, taqdimun li aqwalil mashayikh, a ciki akwai wato gabatar da maganganun shehinnai, wa adatil aba, da kuma gabatar da al'adu na iyaye, wal ajdad, da kakanni, ala sunnatil habibi Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. A ciki akwai gabatar da waɗannan akan sunnar masoyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ta fahimta. Yanzu da wanda muke abin da muka gada ne iyaye da kakanni, abubuwan wanda muke yi wanda wani haka kawai yake umarni da ra'ayin shi, wanda ya raba addinin gida biyu, ya nuna cewa akwai shari'a akwai haƙiƙa. Duk daga yayi wani abu wanda ya saba ma Qur'ani hadisi ya ce ai wannan wani lamarin su ne su daban, wannan haƙiƙa ce. To wannan shine ainihin bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ba da wani abu haƙiƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bauta wa Allah akan shari'a, sahabbai akan shari'a, tabi'a akan shari'a, duk wani mutumin kirki da ka sani akan shari'a, ba akan haƙiƙa ba. Ina ta gani. To duk in kaga waɗannan ababe na fita daga cikin nasosi da watsi da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ne haka kawai ko a naɗa shi ko ya naɗa kanshi. Wallahi wani lokaci ba mutumin shi kanshi ma ba wani malamin kirki ba ne, saboda abubuwan duk bai wannan bai san ba da waɗannan hadisan, sai ya riƙa umarni da ra'ayin shi, kuma sai a bar ra'ayin shi, sai a bar umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma wani abu ne wanda muka gada iyaye da kakanni, sannan akwai jahilci, abubuwa da yawa wallahi da suke yi su ba suna yin saboda dan sama Annabi sallallahu alaihi wasallam, bakin ilimin su ne a addini, haka su suka sani. Yau da gobe sai ilimi ya bayyana, Allah ya ma duniya albarka, ko ya zo a kusa kusa, littafi ya cika, da littafi guda sai ga a gari guda littafi ɗaya ne, ba ma littafi da Qur'ani ma sai ka samu gari guda ɗaya ɗaya ne, in za a raba hidda riƙa zuwa ana arowa a can, aro a can, babu. Amma yanzu komai Allah ya yalwata shi, littattafai waɗanda suke cikin wato maktabobi a jibge, an zo an fito da su, an musu aiki, komai an fitar da shi a hili. Yanzu ilimi ya yaɗu, shikenan in aka ce kaza ne ka ce ai mu haka muka iske. Kamar da nake faɗa, ai yayanka sai su ji a wajen Allah suna da uzuri, bakin ilimin su kenan. Amma kai ba hujja ta bina gare kuma ka ce dole su zaka bi, su su ta yi aljanna, kai ka ta yi wutar, iyaz billahi. Da haka kenan wato a cikin gabatar da aikata waɗannan abubuwan haramtattu wanda suna ta haramta su, mafi yawa zaka samu ana gabatar da maganar shehinnai ne ko al'adar iyaye da kakanni akan sunnan masoyin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa fi'lun lima yubghiduhu alaihi salatu wassalam ashaddu al-bughd. A ci kuma zaka samu akwai aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiyayya da shi, matsanancin kiyayya, musamman irin wannan gine-gine a saman masallaci da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana adawa da waɗannan abubuwan sosai, shi yasa ya ta hani akan su. Malai ce walidhalika haddara minhu, kenan saboda kiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma waɗannan abubuwan matsanancin kiyayya, dan haka ne ma yayi hani, ya ja hankali a kansu. Inda firaqihi lid-dunya, lokacin da zai bar duniya, ashaddu tahdhir, mafi matsanancin tsoratarwa. Kuma wa ghalaza alaman fa'alahu, manzo sallallahu kuma ya kaurara hani, ya tsananta akan duk wanda ya aikata waɗannan abubuwan. Wa alaihi, to akan haka, wa man fa'ala zalika, duk mutumin da ya aikata waɗannan abubuwan, wa asarra alaihi, kuma ya doge akai, ba'da ilmihi bi nahyin nabi sallallahu alaihi wasallam anhu, bayan yanzu ya ga ya san cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da waɗannan abubuwan, Wa la'anihi liman fa'ala, kuma ya san cewa Annabi sallallahu alaihi ya tsine wanda ya wannan, liman fa'ala zalika, ga wanda ya aikata wannan, inda firaqi hazihi alhayat, lokacin da zai rabu da wannan rayuwan, li hirsihi shadidi, saboda wato kwaɗayin shi matsananci, ala bu'di ummatihi anhu, game da cewa kenan al'ummar shi ta yi nisa game da waɗannan abubuwan. To duk mutumin da bayan haka ya dawo yake waɗannan abubuwan, fa zalika alamatun ala istihanatihi bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ce akan cewa wannan mutumin mana yana sakaki, yana walakanta sunnan annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa adamu mubalatihi bi mukhalafatiha, kuma ba ruwan shi da ya saba mata. Kuma fiye zaka san mutane haka suke. Maganganu waɗansu malaman su za ga ana ba abin ƙarfi, amma sunnoni wallahi hadisai duk ba su damu da su ba. Malai cewa hadha akbaru burhan, wannan shine mafi girman dalili ala naqsi mahabbatihi lin nabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine mafi girman dalili akan ragowa, mana da kasancewar mai soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciyar shi da gaggaci. Ana fahimtar karatun nan? Da haka kenan san shi ba kawai haɗa ba ne a baki, mu ne mu ne, a'a, san shi shine biyayya gare shi, da gabatar da maganganun shi, da girmama shi, da ɗaukaka shi, da yin addini yadda ya ce. Wannan shine hakikanin san shi. Allah arzuta mu hakikanin san shi. Kenan duk mutumin da bayan ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga waɗannan abubuwan, har ma da zai bar duniya yayi ta tsoratarwa, kuma bayan wannan ya zo ya doge akan aikata waɗannan abubuwan, wannan ya nuna yana walakanta sunan sallallahu alaihi wasallam, bai damu ba da su. Wannan shine mafi girman dalili akan cewa baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama anna fi'la zalika, kamar yadda yake aikata waɗannan abubuwan, min a'zami asbabil wuqu'i fi shirki akbar, yana daga cikin mafi girman sabubba wanda yake sanya bawa ya afka a cikin shirka babba. Wani abu wanda suka gabata a cikin hadisin nan, yi mishi dawafi, wata nan zai koma ana ma wanda ke kabarin dawafi, kaga bauta ma wani Allah kenan. Ka je kana addu'a, kana kiran Allah a wajen kabari, wata ran na kabarin zaka bautawa. Ina ta fahimta. Ka je kana sallah a gindin kabari, kana ma Allah sallah kenan, kana bautar Allah, kana sallah, to wata ran na kabarin zaka ma. Haka haka. Saboda sa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata hanya da za ta kai zuwa ga shirka babba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya datse mana ita, ya bayyana mana hadarinta. Malaki sha wa zalika, kuma yadda wannan abun zai kai mutum zuwa ga shirka babba, bil ghuluwi fi ashabil qubur, yadda mutum zai yi shishigi game da su waɗannan ma'abota kabarbarra, wa ta'alluqu bihim, ko mutum zai ratayu da su, hatta yasila ila shirkil akbar al mukhrij min al milla, wanda wannan har zai kai shi ya fada a cikin shirka babba wanda za ta fitar da shi ma daga cikin musulunci gabaki ɗaya. Ya yi lamba da ko? قال الحافظ السيوطي الشافعي في الأمر بالاتباع، صفحة نا 62، 62، سيتشي المقصود الأكبر، manufa mafi girma, bin nahyi, game da hana waɗannan abubuwan da muka ji na baya, manufar mafi girman da yasa aka hana su, innama huwa mazinnatu ittikhadiha awthana. Abun sani cewa su waɗannan ababen wuraren ababen da ake sa ran ne wata ran za a maida su gumaka ana bauta musu sawa kuma bayan Allah. Kama warada anil Imam Shafi'i, kamar yadda ya zo daga Imam Shafi'i, wa hadhihi al-illatu allati li ajaliha naha ash-shari'u sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda wannan dalili ne kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan ne yayi hanin wannan. Hiya allati awqa'at kathiran min al-umami, wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda da shine ya hana waɗannan abubuwan. Su dai waɗannan abubuwan su ne waɗanda suka afkar da yawa daga cikin al'ummomi, imma fi shirkil akbar, ko suka afkar da su cikin shirka babba, aw fi ma dunahu, ko suka afkar da su cikin abin da ba shirka babba ba ne, amma shi ma dai haramun ne, saban Allah ne. Ina wata fahimta. Ina ganin ya kamata mu tsaya ko?
Lokacin yayi. Da haka malamai suke bin waɗannan nassosi suna ta yi mana bayanin aƙida wadda take ingantacciya. Saboda idan aƙida ta gurɓace, komai ya gurɓace. To ka yi ƙoƙari ka yi karatu, ka ingantar da aƙidarka, ka tabbatar wa Allah haƙƙin shi, ka tabbatar wa ma'abota haƙƙoƙi haƙƙinsu, tun daga annabawa, fiyayyun bayin Allah zaɓaɓɓu, sannan masu bi musu, sannan kuma dukkan ma wani makhluki. Duk wannan karatu ne da ilimi shine zai tabbatar wa mutum wannan. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا أمورنا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنت ويسرت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.